Barka da juma'a malam. Ya ce wannan ya ce shi ne bai da lafiya. Salloli sun taru a kansa, ya zai yi su?
Na'am, wanda bai da lafiya salloli suka taru a kansa, to zai yi lissafi. In yi lissafi, watakila kwana 10 ya bai da lafiya. To kaga kwana 10 sallah 50 kenan zai yi, ko ba haka ba? Kwana 10 sallah 50, haka ake lissafi. To in akwai shakkun kwana 9 ne ko 10, to sai sa kwana 12. Shine wa mallam yadri ma alaihi min salawat, to salla adadan hatta la yakuna ma'ahu shakku. An gane wannan? Yawwa, kun san akwai bawan Allah da ya aiko da tambaya nan cewa ya shiga wata ƙungiya har ya kai shekaransa 3 bai azumi Ramadan, shekara 3. To yanzu kuma ya tuba, ya dawo yana son ya rama waɗannan azuman na shekara 3. To kaga a nan azumin shekara 3, kowane azumi ɗaya zai yi 61, kowace ɗaya sai ya mata 61. An gane karatun? To kaga in ka ɗauka 61 ɗaya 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 so 90, nawa zai bani? To shine da aka gaya mai wannan faton sai ya ce to ko ya sake kalmar shahada. Kaga shikenan. Eh, ya ce kawai shi yana ganin ko a bashi wata sabuwar kalmar shahada ya rubuta ma duk abin da ya adawo farko. To kaga azumi 5,000, kaga shekara nawa kenan? Ta ai shekaru, eh, kaga shekaru malam suna da yawa. Eh, a 5,000, kwana 5,000.
Kwanan shekara.
Shekara?
Da watanni.
Shekara nawa?
Kwanan shekara.
Shekara ɗaya kwana ɗari uku da
360 zuwa shekara.
Da 54.
Da 54, eh. To kaga an buga shekara 100, mu ɗauki 354 sau 5,000.
Bai da bai 3,100.
Eh, kaga
354 ko?
Magana shekara 40 kaji. To kaga in ya fara, in Allah, in dai da gaske yake, Allah zai taimaka masa.
Nawa ka samu?
Eh, shi in dai don Allah yake, to Allah zai taimaka masa.
Wannan 50.
To Allah kai mana magani. Kuma wallahi jama'a, waɗannan ƙungiyoyi suna da bala'i sosai. Yanzu kaga hatta da rankon sallan nan suna nan suna ta kira cewa ba sai ka yi rankon sallah ba, sai dai in sallah ta zama maka ranko ka je ka yi ta istighfari. Wannan fa su ne yan tatsini, suna nan suna bada waɗannan fatoyi. To wallahi jama'a, wanda duk ya biye mason ransa, man fa'ala ma sha'a laqiya masa, shine ƙarshen labari. Na haka wallahi mu yi taka tsantsan, kuma kar dan kuɗi da za a bamu na duniya ya sa mu bar addinin mu, mu bar sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu kama shiriri ta. Allah ya tsare mu. Na'am, bismillah.
Masha Allah, wata mata mai tuyan masa na ƙofar gidan ta aiko da sadaka 500, tana barin addu'a ga 'ya'yanta.
To Allah ka ba da sa'a.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Da Allah malam, ko ya halatta mutum ya bi jam'i suri daga cikin gidansa?
Na'am, ya halatta mutum ya bi jam'i suri daga cikin gidansa? To bai halatta ba, musamman mata da suke can gidaje, suke cikin gidaje. An gane wannan? E, to amma shi namiji zai iya samun rangwami in yana da uzuri. E, kamar yana son ya tafi wasu wurare, amma su mata dama kaga killace suke cikin gida. Mai Mukhtasarul Khalil, Khalil bin Ishaq rahimahullah, ya ce duk matan da suke cikin gida ba za su bi jam'i suri ba. Kawai in an yi sallar magariba sai su jira sai isha'i. Waɗanda kaga an ba su daman su yi jam'i suri saboda lalura ce, in sun gama sallan za su watse su koma gidajensu. An gane wannan? Kamar yanzu a ce misali irin makarantu na boko na kwana, bai halatta su yi jam'i suri ba sai in akwai jama'an waje da ka shigowa wurin. In kan babu wata jama'a da ke zuwa wurin, to bai halatta waɗannan su yi jam'i suri komi ruwan da ake. Akwai ahalu zawaya, akwai ahalu turbati, akwai ahalu kaza, duk ga su na wanda aka kakkawo mana su, waɗanda ba su bai halatta su yi jam'i suri. Jam'i suri ana yin sa ne a masallaci na anguwa wanda ake haɗuwa a zo a yi sallah. To lokacin da aka ga hadari, ruwan sama waƙi'ai ko mutawaƙi'ai, ma'ana ruwan sama wanda aka yi ko wanda ake shirin yi, to wannan ya halatta a yi jam'i.
In kuma an haɗa sallar nan sai Allah ya sa hadari ya tafiya ta ba a yi ruwa ba, to kar ka mance kun samu ladan ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin hadisi ya zo cikin Muwaɗɗa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, yake cewa a Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mana magariba da isha'i bila uzuri madarin wala zulmati, babu ruwan sama babu duhu. Sai muka ce, Rasulullahi, ba ka ce sai an yi ruwan sama ake haɗa waɗannan salloli ba? Yace na yi haka ne don kar ku ga ruwan ku ki haɗawa. Wannan yana cikin Muwaɗɗa na Imamu Maliku rahimahullah. To anan ana nuna mana muhimmancin haɗawan, sunna ce tabbatata. Don haka in aka samu dama sai a yi ƙoƙari a haɗa. In ka kalli kaifiyan haɗawan, akwai bambanci tsakanin mai Izziya da mai Risala. Shi mai Izziya abin da ya kawo shine sai a yi kiran sallah na magariba a waje, ka gani, illa da ya shigo masallaci kuma sai ya yi kiran isha'i ciki kafin fata da magariba. Sai a yi kiran magariba, a yi ta isha'i kawai. Da an gama sallar magariba sai a yi ikaman isha'i. Wannan shine abin da mai Izziya ya kawo. Mai Risala ya ce a'a, in aka yi kiran sallar magariba kamar yadda aka saba, in aka yi sallar magariba, ya ce to sai a sake tashi a yi kiran sallar isha'i amma da murya mafi ƙasa daga ikama. In an yi wannan kiran sallah sai kenan sai a zo a yi ikama, sai a zo a haɗa waɗannan salloli. Shine abin da mai Risala ya faɗa. Kuma ka san kusan duk malamanmu na ƙasar nan akan Risala suke tafiya. Allah kai mana muwafaka. Na'am, amin.
Sai wannan tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Ya ce da Allah malam yana son a taimaka mishi da fassarar wannan mafarki nashi. Ya ce ya mafarki ne ranar Juma'a bayan sallah asuba. Ranar Alhamis ya yi ya waya da yayansa, ya ce zai turo mai kuɗi ranar Juma'a. Sai ga shi ranar Juma'a ya yi mafarkin sun faɗa da yayan nashi har da buge-buge.
Na'am.
Bayan sun rabu sai ya koma tunanin korarsa zai yi daga cikin mafarkin. Da Allah malam, ne mafarkin yake nufi?
Na'am. To shi mafarki yakan zo da surori mabambanta, yakan zo da surori mabambanta. Amma dai wannan mafarkin yana nuna masa bukatan da yake da shi a wajen yayan nasa ba zai same shi ba. Shine mafarkin yakan nuna, amma ba wai faɗan ne suka yi ba. Ana kawo maka abu da ishara saboda shigowar wani abu. Wataƙila bayan sun gama magana da shi yayan nasa, shi yayan ya tuntuɓi wani akan wannan magana sai ya yi suka ciki. To sai a samu irin wannan ƙalubale, sai ka tashi sai ka gashi nan kuna ta sa'insa, amma asali ba sa'insa din ba ne. Eh, ƙwarai da gaske. Da yake shi mafarki yakan zo da abubuwa ne masu ban mamaki da yawa. Wani zai yi mafarkin kuma hankalinsa ya tashi, kamar yadda muka sha bayani nan anguwan akwai wani mutum nan wajen fitar da sakatariya yake. Wata rana yana Tudun Wada lokacin ya yi wani mafarki, hankalinsa ya tashi. Wallahi mafarkin da ya yi tashin hankalin ba ƙarami ya shiga ciki ba, kuma ma'aikaci ne na gwamnati babba a lokacin. Ya yi mafarkin ya tashi kawai ya ga yana ta tona kaburbura, yana ta ginin rami kabari, ya yi wani katon kabari a nan, ga wasu ƙanana nan yana ta giggina su. Sai ya farka, hankalinsa ya tashi. To shine sai matansa ta ce ai ya kamata ya gaggauta ya kira waya ya yi bayani. Ya kira ni yake mun bayani, ya ce ya yi ta kira da safe bai samu waya ba, amma ya kira wani malami a Sokoto yake gaya masa cewa lallai zai bar aikin gwamnati ne. Wace haka ya gaya maka? Ya ce i. Ya ce to kaga kuskuren ka yi magana ma wanda bai san abu ba ya gaya maka. Na ce masa kaga wannan mafarki naka? Ya ce i. Na ce gidaje ne zaka gina, wannan gefe da wannan gefe, wannan katon kabarin shine gidan da zaka rayu a ciki har ka mutu. Kuma wallahi yanzu gashi nan ya dawo wajen kuma ya gina waɗannan ƙananan gidaje. Amma kuma fa saboda wancan magana sai da ya bar aikin. Kuma ƙwarai da gaske, wallahi sai da ya bar aikin. Ai dama da an fassara kamar tsuntsu ne a sama, bai samu wurin sauka ba, to yanzu ya sauka. To irin wannan abin yakan faru. Shi mafarki ba ko ƙarya kai in an fassara sai ya tabbata. Ƙarya kawai ka shiryo ƙarya ka ce ga abin da na gani, ga abin da, wallahi da an fassara ya sauka. Shi yasa al'amarin mafarki yake da ban tsoro. In an yi mafarki mai kyau a yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi. In an yi mafarki akasin haka a yi addu'a Allah ya juya abin ya zama alkhairi.
Shikenan, sai ka zauna lafiya. Amma da yawa mafarki yakan zo da saɓanin abin da kai kake tsammani. Wannan shine abin da yake faruwa. Allah ka samu dace. Ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.